A Jamila. Ya garin? La ya la wallahi. Ya zuwa haka? Kawai wace ce? Yar Dubai.
Eh.
Kap. Wallahi dama Jamila na ji ba iya neman ki.
Allah?
Wallahi tallahi. Kin ga wannan 'yar Dubai nan?
Eh.
Wallahi ba Dubai ba, ko America ce ita. Wallahi ba ƙwararki take yi ba.
Me ke faruwa?
Tsohon munafika kake ce. Wallahi wannan na ga wutowa gidan su saurayinki.
Eh.
Na ga ta shiga gidansu da kake. Da take kora mata bayani, take ce mata aike tsohon mai ya ce auren ki 12 don mun kika aura kin cinye shi. Wannan ma shine na 13. Take ta mata labari, take ta mata labari. A gabana na tabbata garin.
Ka tabbatar haka?
Na tabbata.
To bari in je wasu yana ci uban.
Yau amma dan Allah kake cinye na ga miki. Kin san dai amana.
To
Yawa to shi da kake cinye ga miki dan Allah.
Ba matsala.
Yau komai da ku yi da Allah ka cinye ga mata.
Ba matsala.
Yau na gode. A ai Dubai. Ya garin? Ya gida? Ina zuwa ne haka?
Wallahi zan je gurin ƙawata.
Kawaki? Wace?
Jamila mana.
Jamila?
Eh mana.
To!
Me faru?
Wallahi dama ai Dubai na ji mana fangaki.
Kai?
Wallahi tallahi. Kin ga wannan ƙawata ki?
Eh.
Jamila ko? Wallahi ba munafika kake ce.
Jamila?
Wallahi ba kawai take yi ba. In dan munafici ne, in dan munafici ki ne.
Eh.
Wannan na zo wucewa gidan su tsohon mijinki. In ga miki ina shawara na ta tashi gidan take bada labari, ai tsohon mijin nake da ya mutu kije kashe shi. Wai ya duka yana jin ruwa sai ka tura shi ciki.
Jamila
Jamila fa ita fa gabana gaba ido na take wannan magana.
To ba ta gidan su zan je wallahi, duk inda take yana neman ki sai na ci uba.
Amma dan Allah kake
A ba zan faɗa.
Yawa dan Allah kake yawa dan Allah. Yawa ni kidan ni amana ce. Yawa na gode, na gode. Allah ka ce na bari fa. Ta halin rayuwa.
Ke da ma gurin ki zan je, na ji abin da kika faɗa munafuka.
Ni ma dama neman ki nake yi, munafuka.
Munafuka, ai ni ma da ma gurin ki zan je, ni ma fito wannan da kika ga nayi.
Wai kin je kina yawo da ni kina cewa wai ni na kashe mijina, ni nayi me, ni nayi me, duka kina yaɗawa a cikin garin nan, to Allah ya tona miki asiri. Munafuka.
To ni ma abin da kika je kina faɗa min mutane kina cewa aure na 12 na 13 ma ni zan kashe mijina da kaina, to ya dawo kunne na.
Ƙarya kike munafuka kawai dama dai.
Kai kai kai, Ai lafiya, me yake faruwa haka?
Ashe zama ba amana.
Ai,
Wait wait wait, wait, Allah, me ya faru?
Wannan munafukar ce wai.
Wannan matar munafuka ce.
Wai ta je wai tana faɗa mutane magana.
Me yake faruwa?
Wai haka kawai ɗin tare na mu wai ta je wai tana bi layi layi tana faɗan wai ni cewa wai ni na kashe mijina, ni nayi me, ni nayi me, tana ta yaɗa ni don tsabar wannan munafukar.
Kai ya aka hakan ya faru?
To me yasa ta je gidan surukaina tana cewa aure na 12 yanzu na 13 ɗin da ma zan yi ni zan kashe?
Ke wa ya gaya maki?
Ni magajin Madagwal ya gaya.
Magajin Madagwal?
Eh.
Ke wa ya gaya maki?
Ni ba magajin Madagwal ne.
La ilaha illallah. Ba ku san magajin Madagwal ba duk zaman da ake dawa nan? To ai magajin Madagwal mugun munafiki ne da kuke ganin shi.
Eh?
To bari in gaya maki wani abin da baki sani ba.
Eh.
Magajin Madagwal akwai kishin mamarsu a gida.
Eh.
Da ya sa ta a gaba sai da ya sa mamansu ya sake ta saboda munafunci. Ku kuna can kuna abu Kuna can kuna abu zai zo ya haɗa ku.
Ne ba mu sani ba. Kai.
Yanzu kun san menene? Na san inda za a sa magajin Madagwal.
Kawai Kawai
Je ka nuna mana shi.
Bari mu je. Kun gan shi nan.
To munafiki ga mun zo gunka.
Ni na bakku da shi sai ku karata da shi can.
Gaya mun abin da kace a kaina da wancan ta gaya maka.
Munafiki ne ka gaya maka. Ka manta. Ni kake gaya ka manta?